Ba neman alfarma Najeriya take daga Nijar ba, kalaman tsohon jakadan Najeriya Suleiman Dahiru kenan kan sabon ci gaban diflomasiya tsakanin Najeriya da Nijar. Tsohon jakadan Najeriya Ambasada Suleiman Dahiru ya bayyana cewa ziyarar da ministan harkokin waje na Najeriya Yusuf Tuggar ya kai jamhuriyar Nijar ba wata alama ce ta roƙon ci gaba da alaƙa ba, illa dai shaida ce ta matsayin da Najeriya ke da shi a matsayinta na babbar ƙasa mai daraja da girma a yankin nahiyar Afirka ta Yamma. Ambasada Dahiru ya bayyana hakan ne yayin da yake tsokaci kan wannan sabuwar mu'amala ta diflomasiya, wacce take sake fito da sabon babi na gyara da sabunta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda suka samu saɓani tun bayan juyin mulkin da ya kifar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A yayin wannan ziyarar ta musamman, ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya gana da takwararsa na Nijar, inda ya isar da saƙo na musamman daga shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa shugaban mulkin soja na ƙasar Nijar Janar Muhammad Tchiani. Ministocin biyu sun gudanar da wata ganawa mai zurfi wadda ta haifar da amincewa da yarjejeniyoyi da dama masu nuni da burin wanzar da fahimta, haɗin kai da kuma ɗinke barakar da ta dabaibaye hulɗar diflomasiyyar ƙasashen biyu. A sanarwar bayan taron da aka fitar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa, an cimma matsaya akan wasu muhimman batutuwa da suka hada da ƙarfafa mu'amala tsakanin jama'ar ƙasashen biyu da farfaɗo da hukumar haɗin gwiwa wato Nigeria Joint Commission da ake kira a turance, sai batun gina sabon babin diflomasiyya da sauransu. Wannan ci gaba dai na zuwa ne daidai lokacin da ake fatan ganin ƙasar Nijar ta sake komawa ta farkin dimokuraɗiyya, lamarin da Najeriya ke ci gaba da marawa baya. Masana harkokin diflomasiyya na ganin wannan ziyarar na iya zama tubalin gina sabon tarihi a hulɗar Najeriya da Nijar, musamman idan aka yi la'akari da irin dangantakar tarihi, al'adu da iyakokin da suka haɗa ƙasashen biyu. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.